Ma'aikatar sufurin jiragen sama a Najeriya ta ce nan ba da daɗewa ba kamfanin jiragen sama na Emirates zai dawo aiki a Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani shahararren mai safarar miyagun ƙwayoyi a Abuja. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka wasu 'yan ta'adda da dama a jihar Borno. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da wasu ɗalibai mata a jami'a su biyar a jihar Katsina sun saki mutum ɗaya daga cikinsu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 6 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Nuwamba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Ministan sufurin jiragen sama a Najeriya Festus Keyamo ya bayyana cewa kamfanin jiragen sama na Emirates zai dawo aiki a Najeriya ka'in da na'in nan ba da daɗewa ba. Keyamo ya ce jiragen za su dawo aiki ne bayan wata ganawa da ya yi da wasu manyan masu ruwa da tsaki na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ministan ya ƙara da cewa a yayin ganawar sun yi magana da wakilan kamfanin na Emirates dangane da tashin su daga Dubai zuwa Najeriya, tare da magance matsalolin da suka fuskanta a baya. Kazalika, Keyamo ya ce gwamnatin Bola Tinubu na iya ƙoƙarinta kan sake dawo da jigilar jiragen. Keyamo ya kuma bayyana cewa ya ziyarci manyan masana'antun sufurin jiragen sama a faɗin duniya domin ƙulla alaƙa tsakanin su da Najeriya. Sannan ya ce da zarar kamfanin sun gama shirye-shirye za su sanar da ranar da za su fara aiki a ƙasar. Idan ba a manta ba, a watan Oktoban da shekarar 2022 da ta gabata, kamfanin na Emirates ya dakatar da gudanar da harkokinsa a Najeriya biyo bayan gaza biyan wasu kuɗaɗe da yake bin ƙasar. Jami'an Operation Haɗin Kai na Rundunar Sojin Saman Najeriya sun samu nasarar hallaka wasu mayaƙan ISWAP da dama a wani jirgin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Marte da ke jihar Borno. Jami'an sun samu nasarar ne a ranar Asabar a wani lugudan wuta da suka yi musu a ƙauyen Baranga da ke ƙaramar hukumar da ke gaɓar tafkin ƙasar Chadi. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa sojin sun kai harin ne bayan samun wasu rahotannin cewa 'yan ta'addan na ɗauke da makamai, inda suke shirin kai hari a wasu yankuna a gaɓar na tafkin Chadi. A yayin harin, sojin sun kuma ƙone wasu gine-gine da ake kyautata zaton ma'ajiyar kayan 'yan ta'addan ne. Majiyar ta kuma ƙara da cewa jami'an sojin na ci gaba da kai wa 'yan ta'adda hare-hare ta sama a yankin arewa maso gabas da nufin kawo ƙarshen su a faɗin ƙasar. A nan ma rundunar sojin saman Najeriya ta Operation Whirlwind ta kashe 'yan ta'adda da dama a cikin ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Air Commodore Edward Kabget ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Kabwet ya ce jami'an sun kai harin ne da taimakon bayanan sirri da rundunar ta samu na cewa wani ɗan ta'adda mai suna Boderi da yaransa sun kafa sansaninsu a cikin ƙaramar hukumar. Jami'in ya ƙara da cewa jami'an sun hallaka mayaƙan ne ta hanyar yi musu ruwan bama-bamai ta sama. Ya ce har-haren da jami'an suka kai sun hallaka 'yan ta'adda masu tarin yawa a yankin Doka da ke ƙaramar hukumar ta Igabi a jihar ta Kaduna. Edward ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun daɗe suna addabar mazauna ƙauyukan jihar ta Kaduna da kai musu hare-hare da yin garkuwa da mutanen yankunan. Kazalika ya ce za su ƙara ƙaimi wajen yaƙar 'yan ta'adda a ko'ina suke a faɗin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV.
Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook Mujallar Matashiya, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta tabbatar da kama wani mai suna Ibrahim Momo da yin safarar miyagun ƙwayoyi a babban birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi. Kakakin ya bayyana cewa an kama Momo ne a wani sumame da jami'an hukumar suka kai maɓoyarsa da ke filin Dabo a yankin Diye-Diye a birnin na Abuja. Femi ya ce wanda ake zargin shekaru 7 da suka gabata ya tsere daga gidan yari bayan samun sa da laifin aikata safarar miyagun ƙwayoyi. Kakakin hukumar ya ƙara cewa an fara kama wanda ake zargin ne tun a ranar 27 ga watan Oktoban shekarar 2014 da ta gabata ɗauke da tabar wiwi mai nauyin kilogiram 385.1, inda aka gurfanar da shi a gaban kotu. Daga bisani aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 7.5 a gidan gyaran hali na Kuje a ranar 22 ga watan Yulin shekarar 2015 da ta gabata, inda bayan kai shi gidan gyaran halin ya tsere. Kazalika ya ce bayan samun bayanan sirri da jami'an hukumar suka yi a ranar 20 ga watan Nuwamban 2022 da ta gabata, jami'an suka je gidan Ibrahim Momo inda suka kama buhunhunan tabar wiwi 81 masu nauyin kilogiram 1,278. Har ila yau Femi ya ce jami'an sun kuma kama Momo ne a ranar 5 ga watan Nuwamba da muke ciki a filin Dabo a unguwar Diye-Diye a Abuja, inda aka kama shi da kilogiram 56.9 na tabar wiwi da kuma giram 42.7 na dizem. A nan kuwa masu garkuwa da mutanen da suka yi garkuwa da ɗalibai biyar na Jami'ar Tarayya ta Dutsin-Ma da ke jihar Katsina sun saki mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da su. A wata ganawa da BBC ta yi da shugaban jami'ar, ya tabbatar da sakin ɗaliba ɗaya daga cikin ɗalibai biyar da aka yi garkuwa da su. A yayin ganawar, shugaban bai bayyana cewa an biya kuɗin fansa ko ba a biya kuɗin fansa ba kafin sakin ɗalibar. Shugaban ya ce za su yi duk iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sauran mutane huɗun da suke hannun 'yan ta'addan sun kuɓutar da su. 'Yan ta'addan sun saki ɗaliban ne sun sace ɗalibai matan ne a ranar 4 ga watan Oktoban da ya gabata a ɗakunan kwanan ɗalibai da ke cikin jami'ar. A nan kuwa wasu 'yan bindiga sun hallaka wani jami'in ɗan sanda tare da sace matar dagaci a jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun hallaka jami'in ɗan sandan ne da ke aiki a ofishin 'yan sanda na yankin Ruwan Ɗorawa da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar. Maharan sun kama sun kuma yi garkuwa da wasu mutane 15 a ƙauyen a yayin harin. Channels TV ta rawaito cewa maharan sun kai harin ne da tsakar daren ranar Lahadi. Wata majiya a yankin ta tabbatar da cewa zuwan 'yan bindigan ke da wuya suka fara harbe-harbe kafin su hallaka jami'in ɗan sandan da ke ƙoƙarin kare gidan dagacin. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan bindigar sun je ne da nufin yin garkuwa da dagacin garin, inda ba su same shi a gidansa ba, wanda hakan ya sanya suka yi awon gaba da matarsa. Bayan yin garkuwa da mutanen, 'yan bindigar ba su nemi waɗanda abin ya shafa ba domin biyan kuɗin fansa kafin sakin mutanen. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yazid Abubakar bisa rashin samunsa a waya. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad ta sada da ku da taimakon sauran 'yan uwa abokan aiki. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.